Shekara 10 kenan da rasuwar mai martaba Ado Bayero, Allah ya cikinsa. Kwatsam sai gashi a cikin kwanakin na wata baiwa Allah ta fito ta yi iƙirarin da cewa ita ma 'yarsa ce ta cikinsa. Ta ce ba a raba gado ita ba, kuma a halin yanzu kuɗin gidan haya ta ya ƙare, za a kore ta da gidan haya a Lagos, tana da buƙatar taimako. Tana buƙatar taimakon gwamnatin jihar Kano, Abba Gida Gida, sannan kuma tana buƙatar taimakon gwamnatin tarayya ta Baba Bola T. Kan fara cikin bayanin dai, wannan ita ce Zainab Ado Bayero kamar yadda ta faɗa. Kuma da bakin ta ce ita 'yar gidan marigayi Ado Bayero ce. Bara ku ji da kunnen ku.
For context, who is Aminu Ado Bayero to you?
He is my half brother.
He's your half brother. Okay, just wanted to put that into proper context. And so you've done a documentary on Ado Bayero, who is your father?
Yeah, my late dad.
Your late dad.
Kamar yadda ku ji da kunnen ku, to a kwanakin baya ta fito ta yi complain fa Abba Gida Gida ya taimaka mata. To yanzu ma ta ƙara fitowa a karo na biyu fa ta ce fa yanzu fa ana shirin korarta fa a gidan da take zaune. A halin zai magana da nake gaya muku, wasu suna cewa fa wannan ba 'yar gidan marigayi mai martaba Ado Bayero ba ce. Wasu kuma suna cewa ga kamanni nan ma sun gani a fuskarta. To kusan da san bincike nan take na sa aka nemo mun sunayen 'ya'yan marigayi Ado Bayero tun daga mazan har matan baki ɗayan su tas. Na gani suna ta faman wucewa a cikin su. To a ciki sai na ga sunan Zainab Ado Bayero ya fito. To wannan babbar Zainab ɗin ce, ba ma wannan ɗin ba ce. Su 64 ne, amma babu sunan wannan Zainab ɗin a ciki. To za ku ga Zainab J, Zainab Junior Ado Bayero, wato ƙaramar Zainab kenan I guess. Babban abin tambaya anan shi, shin kuna ganin da cewa ta yi kama da 'yan gidan ko kuwa? Allah ya sa mu dace.